Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, tare da Sheikh Ammar Almakki wanda ke ɗauke mana da wannan shiri na adon tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Insha Allahu ba tare da mun ja lokaci ba, za mu cewa algata malam barka da zuwa, algata malam barka da zuwa. To insha Allah. To in ba manta ba, gata malam ya tsaya mana ne a gurin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya rubuta wani littafi na musamman ga ɗalibai na ilimi, wanda ya musu nasihohi ya kuma ɗora su akan ƙawa'id na ilimi, ƙa'idoji na ilimi, wanda zai taimake su a fagen tafiyar. To insha Allahu za mu ji daga bakin Allah shi gafarta malam, Allah gata malam, sai mu ɗora ko?
طيب.
Insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu bibiyan mu a wannan shiri namu mai albarka akan tarihin Shehu Usman Dan Fodio, تغمده الله برحمته وأنزل عليه شآبيب لطفه ورحمته.
Ilahi amin.
To muna shirin da wuce mun yi magana akan a yanayin fitunu da jarrabawa daban-daban wanda Shehu ya fama da ita, wanda kuma a zahirin gaske jihadi wani ɓangare ne ƙarami akan aikin da inda muka faɗa can, wanda in za mu kiyasta shi da wannan ɓangarukan da aka gyara, wanda saboda gyara ɓangaren tunani da gyara mafahim ya fi wahala akan ka zo ta hanyar jiki, abin da suke ce masa fiziya'iyan, ka yaƙi wani wanda yake ƙalubale da kai. Saboda kamar a ce ko kujera ce a ce ka kawar da ita. Ka ɗauke kujera daga gaban ka kawar da ita, ko wani dutse ka kawar shi da kan hanya, wannan ya fi sauƙi nesa ba kusa ba akan a ce ka zo ka canza tunanin mutum.
Ƙaton aiki.
Tunda canza tunanin mutum ba kamar ka ɗauki wannan littafin ba ne daga nan canza masa wuri ka kawo shi nan ba, ba kamar haka ba ne ba.
Gaskiya.
Ko kuma in baka gane na misalin, kamar canza rigarka, tufafinka ko hular da take kanka.
Ahsantu. Haka.
Mai sauƙi ne ka cire hular ka canza, kuma ka cire rigarka ka sa wata, ko haka ne ba?
Haka.
Wannan mai sauƙi ne, amma ko akan kanka, ko akan kanka ustazu, aka ce maka zo ka canza tunaninka, to ba abu ne mai sauƙi ba.
Ballantana tunanin wani wanda kake dan kusa da shi ma misali.
Wannan akan ka ma kenan.
Wannan akan ka ma.
Akan ka ma kenan, balantana wani wanda yake gaba da
Yawwa, misali ko da misali iyali ne, misali ya'ya ne, ko ma makoci, ballantana al'umma.
Saboda haka kaga ko a matsayin al'umma din, yadda manzo ya zo a cikin Qur'ani, yadda yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ta shirya, har yake takurawa kansa, har aka ce masa taha anzalna ilayka alqur'ana litashqa.
Allahu akbar. Allah. Litashqa.
Ba mu sauka maka ba wannan Qur'ani ba zai da kawai ka shiga cikin kunci da wahala ba ne ba.
Allahu akbar.
A gane, innaka la tahdi man ahbabta.
Allah.
A gane, wanda atihim bi kulli ayatin la yu'minu.
Allah. Allah.
A gane, duk abin da kai da wa'annan mutanen ba imani za su yi ba.
Allah.
Saboda kawai abin da yake shine lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar.
Illa. Allahu akbar.
Fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Wannan saboda haka aikinka ma al rasul illa al-balaghul mubin, aikinka kawai ka isar da sako.
Na'am.
To saboda kaga in ka ɗauko cewa zaka gyara tunanin mutane, to ka ɗauko babban aiki.
Ƙato.
Zaka tsufa kafin lokacinka.
Lallai kam.
Ka ɗauko ƙaton aiki.
Babban aiki ne.
Ka gane, musamman in ba Allah ya maka zuciya mai faɗi ba kamar ta Annabi Ibrahim ba ko ta Annabi Nuhu, to zai yi wahala ka iya jurewa. Sai da wasu sai ka ɗau lokaci suna sauraron ka, suna ganin ka, suna jin ka, amma ba su taɓa fahimtar me kake nufi ba. Ba maka sai shekaru sun yi yawa, sun nisa, sun za su ɗan fahimci abin da kake yi. Wasu ma ba su taɓa fahimta ɗin ba, sai da in ta kama dole kawai amma mu yi su da yaƙi, amma wai su fahimci me kake yi sam. Saboda haka a sha'anin mutum abu ne mai wahalan gaske.
Haka.
Saboda haka wanda suke tunanin wai za su samu mutane da dole da ƙarfi su yi abu.
Za ta kuskure.
Suna yaudarar kansu ne.
Ƙwarai kuwa, saboda ba gamsar da mutum ka yi ba.
Yawa, kana yaudarar kanka ne. Wanda ka gamsar da shi din ma da yake iya da nan ɗabi'ar ta sha'awa da fushi, ba wani wani lokacin kawai sai ya bar wannan sanin nasa ya yi aiki da abin da yake muƙabilin wannan sanin nasa.
Gazo.
Sai amfani da aksin wannan sanin nasa.
Tunda.
Ran san rai in ta rinjaye, san rai in ya rinjaye mutum, haka sai ya bar daidai. Kuma ya sani, ya sani. San ransa kawai ya fi shi ƙarfi ne, zuciyarsa ta fi shi ƙarfi ne kawai.
A ce ina hankalin, a ce ai iya tare da hankali.
Ya sani da hankalinsa kuma ya san laifi ne, amma kawai bai iya wa kansa ba, bai hori kansa ba. Yanzu misali mutum bai san cewa yin kyauta abu ne mai kyau ba, amma kuma kowa ne zai iya wa zuciyarsa ya kyauta din?
Sosai. Sai a hankali.
Ba wanda tilasta shi, kuma ba wanda ya hana shi a daidai lokacin din.
Har ma in ya ga mutum mai yawan kyauta sai ya ga ka wannan ya ji daɗinsa.
Ya shi zai ji daɗin haka din, amma ba a kansa ba.
Eh, zai ji daɗin.
Amma aka ce masa shi ya yi kyautan ne, to shi to da ya da sha'ani ba zai iya ba. Duk wanda ya saba da wani ɗabi'a ta rowa, ka gane, baya iyawa ne, ba zai iya ba ne, bayan da zaka yi da shi ba zai iya ba kawai.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Sai tun farko bai saba kansa ba shi ya iya wa zuciyarsa ya abu ba, kuma zai iya yi, kuma abin da zai cutu ba abin da cuci shi, ba abin da zai ragu a gare shi, amma ba zai iya ba.
Subhanallah.
Shi yasa tarbiyya take da muhimmanci a musulunci, cewa mutum ya hori kansa.
Allahu akbar.
Kankan baka horta ba, kana gani kana ji zaka riƙa yin aikin laifi. Mutum yana gani yana ji zai shiga wuta,
Subhanallah. Astaghfirullah.
sai da kawai zuciyarsa ta fi shi ƙarfi, bai hori kansa ba cewa shi yawa kansa birki ba.
La hawla wala.
To wa'annan ɗalibai ɗin da muke magana su, kaga amawan gari su jahilai ne,
Haka.
ko ba haka ba? Su ba su sani ba.
Na'am.
Kawai abin da suke buƙata ka ce musu gashi sanin wannan shine, kawai ka ce masa ga hukuncin, kawai sai karɓa.
Shikenan.
Daman shi ba wani musu yake ba, ba wani taurin kai yake ba, ba wata ƙiyayya yake ba, wata gaba, kuma ba wani sarre bai sa gaba. Shi kawai bai sani ba ne ba. Mai sauƙi da ka ce masa gashi abin yadda yake, yawa shi kenan,
Mai jin yunwa ne aka masa a dafe. Kawai shi abin da ya rage kawai ya wanke 10 ya tsoma 5.
ba ruwansa. Mai sauƙi zai karɓa ne, ba shi da wahala shi wannan. Hakan nan wanda ya gafala, inda muka kawo misali wancan ba, biro mukullai suna hannunsa yana neman su, ko biron yana kunnensa yana neman sa, ko tubaran yana idonsa yana neman sa.
Allah sarki. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Wannan gafala yayi, kana masa tambihi, dama yana nema ne, yana cikin nema ne.
Ce masa gashi ne, ka ce a ƙwarai kuwa.
Sai ka ce masa a ba gashi nan dai a hannunka, ko gashi nan a kunnenka, ko kuma dai yana idonka da hannun ba cire shi ba aslan.
Eh.
Kana masa tambiyan, a au haka ne, shikenan an gama.
Ya haka fa.
Dama yana nema. Shi ko wancan aslan ma bai san ma da abin ba, ya gafala ne, ko kuma jahili ne bai sani ba, sai ka koya masa, shikenan, ba shi da sauƙi. Amma dama matsalar tana ga wanda yake ganin cewa shi ya sani.
To.
Shi wanda yake ganin ya sani aslan ma ya ajiye kansa ya sani ne, saboda haka baya zai nemi sani ba. Ba antana maka ce mishi gashi. Kuma baya ganin kansa cewa shi gafalalle ne. A ya sani, wani ne bice da gafala? Ka ce masa kai malam baka san kaza ba, ce ni zaka nuna kaza, yaushe ka haife ka?
Ya ce shi da ya karanta kaza da kaza da kaza.
Na sani, ba abin da zaka nuna ba, abin da zaka koya musu. To ɗalibi a farkon neman karatunsa ya fi wani irin wannan hali ɗin.
Kan yana, kan yana, kan ya, kan yana hayaƙi.
Shi kawai ya san komi. Ba mun kasa a can ba wanda ya ce sun ɗan karanta wasu littafai na fiqh wanda ba tukunna ba su gama nuna a kansu ba, su ma gama fahimtar su ba, suka shiga fatawa kawai.
Yan kutaibat. Amma suka ce kuma su ne su.
Eh, shi ne fatawa kawai. Wasu kuma sun ɗan duba wasu littafai na sufanci, na tasawuf, na irfan, ba su ma tukunna kai ba su ma fahimci wani abu ba.
Shikenan. Suka ce su ne arafan ma gaba ɗaya.
Suka ce suna da kashfu ma gaba ɗaya, sun gaba ɗaya suna da sanin ladunni daga Allah ma sanin su yake. Ba sanin da za a zauna a buɗe littafi gaban malam ba ne a koya shi ba, Allah ne ya sauko da shi. Yanda wannan annabi Khidr ɗin da ya gamu da Annabi Musa, waje da abdu man ibad atana min ladunna ilma ko, wato wannan ladunni ɗin su shi suke da shi.
Eh.
Sai da aka wani ilimin ka kawai na rasmi,
Ka je zauren malam wane, ka je can, ka je can.
wasu ƙalaƙaton naka.
Su haka suke gani, haka suke gani a wurinsu.
Ƙalaƙato ne mana. Eh, ƙalaƙato ne kawai na karatun ka na ƙalaƙato kawai. Ni da nake da asalin sanin wujudan huduran.
Ya ce shi ya ce ƙila ma ya ce ƙwaƙwalwarsa daban ce.
A to kuma ai Allah ya riga masa wannan ni'ima din, kai baka da shi. To sai mu koma kan littafin da Shehu ya wallafa wannan ɗalibai din.
Na'am. Na'am, ahsant.
Wanda mun faɗi abu na farko, awwaluha shine Hidayatul Talib fi ahammi masail ad-din.
Na'am, me sunan littafin, gata malam? Hidayatul Talib Fi ahmi masail ad-din.
Ya shirya da ɗalibin ilimi ne akan muhimman abubuwan addini, a muhimman shu'un ko mas'aloli na addini, muhimman masail wanda yake gaske suna da muhimmanci.
Na'am, ahsant. Na'am. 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 Ahsant.
Ka san zaɓen ka ba wa matsala muhimmanci saboda ganin ta a yanayin ka ne. Sai da wata matsala din akan kanta tana da muhimmanci. Misali tauhidi yana da muhimmanci, ba ce ba tauhidi ba shi da muhimmanci, shine asali.
Haka. Sosai. Sosai.
To amma kuma zaka iya yana ka ga cewa ba da matsala a wannan fanni din. A da matsala misali alwala ne, sai ga alwala ta zo ce gaban tauhidi, sai zama tana da muhimmanci. Sababin ahammiyar ta shine gurɓatatta a wajen mutanen ka ne. Sai da to ba dole ba ne a addinance asalin ma ya zama to abin iya da wannan muhimmanci din, amma shi ta'yinin muhimmancin sa iya ga ta'yinin shi mukallafin ne.
Haka. Na'am.
Tunda shi kansa mujtahidi mukallafi ne, ko ba haka ba?
Haka. Ƙwarai.
Mukallafi ne akan kansa kuma mukallafi ne akan mutanen da zai shirye da su. Sai da abubuwan da zai ayyana ya ga cewa suna da muhimmanci saboda su ne suke da ɓaci. Da abin da yake da ɓaci ko iya da muhimmanci a gyara shi, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
In kana da wata cuta ta mura, to kai wannan mura ita ce tafi cutar hanta, ita tafi cutar kansa, ita tafi kowace cuta muhimmanci, sai da ita ce kake da ita kai yanzu.
Ita ka sani.
Duk da ba ko da a tartibin cutuka za a ce ita mura ba wata abu ce ba a tartibin cutukan jiki, ko ba haka ne ba? To muhimmancin abu shi mujtahidi shi yakan yi ta'ayyinin sa a mujtama'in sa, saboda in muna kanta littafin mun san cewa wannan wata matsala ce da ke akwai ta a mujtama'i nasa, a wannan mutanen da suke zamantakaya da su.
Na'am. Na'am, a wani lokacin. Na'am.
To mun kawo na farko, ba a cewa wannan, ba a cewa sunnan annabi cewa mazhabar wani ce.
Haka.
Ka gane? Ba a cewa sunnar ko abin da zo a cikin Qur'ani ba a cewa sunnar wani, wannan mazhabar wani ne.
Na'am.
Kuma Allah da manzansa ba su wajabta wa mutane cewa su bi mazhabi muayyani ba, ba su takaita su akan wannan ba.
Ba su taƙaita su.
Su ma salafin da suka wuce su ma ba su takaita mutane ba akan wannan.
Na'am.
Sai to waye takaita mutane akan wannan mazhabobin?
Yawwa.
Tambaya, waye shi?
Ahsantum.
Kaga kenan wani ne ba Allah ba ne, ba manzansa ba ne ba, kuma ba salafus salih din ba ne ba.
Yawwa. Ahsantum malam.
Wannan wani aiki ne na daban, wani aiki ne na siyasa kenan. Wasu ne ba tare da sa da hujja daga wajen Allah ba, ba tare da sa da hujja daga wajen manzo ba, ba tare da sa da hujja daga magabata ba.
Lallai fa.
An sun ce magabata din ma wani masdari ne na hujja. To ko a wannan ba mu da shi.
Ahsantum.
Waye zai lazamta mutane ce musu sai mazhaba sai guda huɗu ce ko guda biyar ce?
Ahsantum.
Waye shi? Mu dan ma aslan.
Lallai.
Ka gane? Fahimtar malamai ne akan kanta. Yayi littafin da yake cewa fahimtar malamai ba laifi ba ne ba, kuma duk fahimtar su daidai ce, kuma kowanne ka biya ya saboda da in kai ba amme ne, in kai ba za ka iya tsayawa akan dalili ba, akwai littafin da ya akan wannan.
Haka.
Saboda yawa sai akwai littafin da ya akan wannan ma. Amma asalin hukumin awwali na qadiyya din, hukumin awwali na wannan mawdu'i din, me shi? Wannan magana da yake yanzu. Mun kai na biyu, mun zo akan na uku da muka tsaya ko? Yake cewa salisuha hal yajibu ala al-ammi wa ghayrihi mimman lam yablugh martabat al-ijtihad iltizamu mazhabin qawlan. Shin ba amin mutum wanda shi zai iya karanta adillolin dalilan mazhaba saboda dalilan ayyukan ibada da yake yi, ayyukan da yake yi, dalilan su ya karanta su ya gano su, wanda shi ake kiransa ba ami.
Na'am.
Ba ami ana wurin ba ana nufin kawai wanda bai iya karatu da rubutu ba, wanda ba shi da wannan ƙarfi din ne ya duba dalili da kansa.
Na'am. Ya zama ijtihadi.
Yawwa. Sai shi to dole ne ya bi wani mazhabi muayyani. Sai ce ana akwai magana biyu. Magana biyu yana nufin kaula nan wurin ra'ayi biyu kenan na malamai kenan.
Na'am.
Kaga ya iltizamin kawo ra'ayin malamai. Yace na farko suna cewa na'am, dole ya bi mazhaba ɗaya, ya ayyana mazhaba ɗaya ya bi ta, inda ba zai iya karanta dalilan wannan mazhaba ɗaya.
Na'am.
Wa sahahu fi jam'il jawami, kuma wannan kauli din a zo a cikin littafin jam'il jawami an yi tasihin wannan magana din, amma ala nahwal ijtihad ne har yanzu, ba ala nahwu ta'yin at-tashri'i ba ne ba, ijtihadi ne.
Na'am.
Wa Thani la, shi yasa ma ya kawo kaulin da yake saba wannan, yake gaba ɗaya yake akasin sama gaba ɗaya.
Na'am.
Wancan ce na'am, wannan ce a'a. Wannan kauli na bai ce a'a, ba haka ba ne ba.
Kawai.
Wa ikhtarahu an-Nawawi, Nawawi shi kuma wannan ra'ayin ya zaba na a'a din.
Na a'a ɗin.
Haka kai akwai ra'ayi biyu, kuma dukan su malamai ne.
Ko shi ami ya samu ya yi.
To amma haka in zaka ɗauki wannan ra'ayi guda biyu din ka maida su can sama, ka fayyace su yadda ya a littafin sa wancan da na faɗa maka na yadda ya magana akan mazhabin, za ka cewa wanda ya ce na'am saboda yana ga shi ba amin mutum in ba riƙo da wani mujtahidi ba, to ta zai gane ayyukan yau ya tafaka ne, ba zai gane aikin addinin sa ba, zai gane sallah da azumi da dahara da sauransu, ya zai da zakka da sauransu, ya zai iya wannan abubuwa da ba tare da ya bi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Haka. Zai ta zai ta faganniya. Ta'alam.
Amma muna magana ta'yinin saiwa ne.
Ba maki a nan wurin wata maslaha ta cewa dokar da saboda kwakwalwarsa kar ta samu rikida. Ya je wajen wannan malamin ce masa halal ne, je wancan wajen malamin can ce masa a makruhi ne, wancan kuma ce masa amma gaba ɗaya haramun ne. To haka za a rikidar da shi. To haka kamata ya riƙe ɗaya wanda yake ganin sa iya da sani sosai kuma mai takawa ne, mai tsoron Allah ne, kaza kaza kaza.
Na'am.
Mun ba maki ta wannan fannin, ta wannan mahangan ne ya kawo wannan hukunci din. Shi ko wancan wanda ya ce a'a ba wannan magana, ta mahangar cewa to ina dalili, ina dalilin da za a takaita shi akan ijtihadin wani.
Haka.
Duk mutumin da ya gan shi sani ne kuma ya samu wani wanda ya fi shi sani, to kamata ya tafi wajen wanda ya fi shi sani din, wanda ya fi sani. Bai kamata ya takaita kansa akan mutum ɗaya ba.
A wajen
Ba maki akan mas'ala kaza iya da ƙwarewa, amma akan matsala kaza ba shi da ƙwarewa, wane malam ya fi shi ƙwarewa akan wannan matsala ɗin, to bai kamata ya yi taƙlidi da wannan ba. Wancan wanda ya fi ƙwarewa zai tafi wajensa. Shi kuma ba maki ta wannan fannin ya hanga shi kuma sai ce a'a ba zai yi ba, ba za ku taƙaita mutum ba, ba za ku taƙaita shi akan mazhabin mutum ɗaya ba.
ya hanga.
Kaga kuma akwai mahanga, iya akwai ta ɓangaren da ya leƙo abin, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To sai wannan shine ra'ayi na uku.
Na'am.
Yace rabi'uha hal yajuzu khurujahu ba'da iltizam mazhabin mu'ayyan anhu. Wannan ita ce kuma a matsalar da ake da ita a wancan lokaci din, kuma har yau ma da ita. To bayan wannan kuma mun sharhinta yanzu. To bayan ya riƙe mazhaba ɗaya, Shehu yake ce bayan ya riko da mazhaba ɗaya, ya halasta ya fita daga wannan mazhaba din, ya bata ya riƙe karɓi wata, wato ya fita daga ijtihadin wannan malamin da yake riko da shi, ya fita daga ijtihadin sa ya je shiga wani ijtihadin wani malami daban.
Yawwa. Kuma yawwa.
Ya halasta a gare shi ko bai halasta ba? Ya juzu lahu, akwai jawazin ya halasta gare shi ko bai halasta ba? Sai ya ce qila na'am, an ce i
Eh, ahsant, wato za a iya fita.
mutlaqan, a kowane irin yanayi, da dalili ba dalili zai iya fita ya bari.
Ba.
Wasu hahawar Rufa'i, kuma shi wannan malami suna Rufa'i shi ya inganta wannan mazhaba din. Wa qila la mutlaqan, wasu suka ce a kwata kwata ba zai fita ba, sam sam ba zai fita ba.
Kuma an kulle.
Lannahu altazamahu, ba saboda ya riko da shi a tun farko, tunda ku ya riko da shi tun farko, to shikenan ba zai kamata ya fita ba. To kowa ya da akwai mahanga, akwai ɓangaren da ya hangi wannan matsala din.
Na'am.
Yace akwai kuma ra'ayi na uku, as-salis la yajuzu fi ba'd al-masail duna ba'd. Akwai shi kuma na ya tab'id, abin da ake ce masa tab'id.
Eh, sashi.
Yace a wasu mas'alolin ne ya halasta, a wasu mas'alolin bai halasta ba. A mas'alolin da malamin sa ya fi ƙwarewa amma zai riko da su, a matsalolin da malamin sa ba ƙwararre ba ne akan su ba, to ya riƙe malamin da yake ya iya da ƙwararre ne akan wannan ɓangare din.
To, ƙwararre.
Khamisuha, na biyar, anna kulla wahida min al-mujtahidin la yattabi'u qawluhu idha khalafa nass al-kitabi aw nass as-sunnati aw al-ijma'.
Na'am.
Duk mujtahidin da ƙarshen ijtihadinsa, ƙaulinsa, faɗinsa na ijtihadi ya saba wa alƙur'ani
Yawwa.
ko ya saba ingantaccen sunna ko ya saba abin da aka yi ijma'i a kansa, to bai halasta a bi shi akan wannan ba.
Na'am. Shikenan.
Kaga magana cewa malam Shehu mukhatti ne ta sake tabbata a nan.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka ya nuna cewa lallai mujtahidi zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai.
Gashi ya saba alƙur'ani, ya saba sunna, ya saba ijma'i. To a inda ya saba ɗin nan bai kamata a bi shi ba, bai halasta ma a bi shi ba, bai kamata ba ne, bai halasta ba, la yajuz.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Sadisuwa anna kullama fahimahu ashab al-mujtahidin min al-mujtahid min kalamihi la yusamma mazhaban. Kai ya ma ƙara ya ce ƙari daɗi, mabiyin mujtahidi, mabiyin mazhaba wane, in fa'inta su suka fa'inta daga mazhabar wane kaza, kaga ba fa'intar shi mai mazhabar ba ne ba tukunna, fa'intar almajiransa.
Idan in almajiransa suka fahimci.
Yawwa, almajiran malam suka fahimci daga wajen malam wata matsala, suka ɗauka haka malam yake nufi, haka kenan su sun ɗauka haka yake nufi, haka fahimtar su. Da haka malam yake nufi, haka malam ce, to wannan fahimtar malam ce. To aka ana an sau ƙasa ne, mun ɗauka ko kuma muna ga cewa malam haka yake nufi. Kaga nan fahimtar waye?
Gaskiya su ne ba yawa ba nasa ba ne.
Fahimtar almajiri ne, ba fahimtar malam ba ne ba. To wannan fahimtar su ce. Yace la yusamma mazhaban lahu, ba a kiran wannan fahimtar tasu cewa mazhaban malamin, mazhabar malamin su ne.
Cewa tasu ce. Sai a jingina musu kayansu.
Yawwa, to wannan fahimtar su ne su. Ya kuma kawo irin wannan magana ce zaka samu tsabar yanzu almajiran yanzu sukan ɗauki wata mazhaba ta wane, sai su dinga ta cika ta da ra'ayoyi, suna dangantawa ainihin malamin su cewa wannan ra'ayinsa ne, wannan ra'ayinsa ne. Yace da zaka zo ka bincika zaka samu ɗayan goma ne kawai ra'ayin malamin nasu, wannan tara ɗin din nasu ne. Yace shi yasa ma fastahalu yuqalliduna ba'dahum al-ba'd, sai suka dawo maimakon suna taqlidin malamin su, suna taqlidin junan su.
Tunda kowa ya kawo ra'ayinsa ya danganta wa malam, kowa ya kawo ra'ayinsa ya danganta wa malam. Sai suka dawo maimakon suna kwaikwayon malam ne suna taklidi malam, suna taklidin da ra'ayin junansu. Tunda an ce Sahnun ya ce, wane ya ce, mai Lawal ya ce, mai Qadi Iyad ya ce, duk kowa ya ce malam ne, Malik ne yake ra'ayin Malik ne haka. To shi Malik din bai faɗa ba. To haka ra'ayinka ne. To muka dawo muna ga cewa mu muna wa Malik taqlid, to ashe ba Malik muka taqlid ba, kai muke wa taqlid.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Kwarai.
Yace wa qad kathura tasahul an-nas fi zalika hatta azaw mafahim kalam al-muallifin wa sharihin. Ce wani abu yayi yawa a cikin ɗalibai har suka danganta fa'inta da maganar masu sharhin littafai wanda suka yi sharhi, wanda ake kiransu sun yi sharhin littafin kaza, sai suka wa sharihina ila mazhab zalika al-mujtahid. Sai suka danganta duk abin da mutanen nan masu yin sharhi suke faɗa da abin da suke fahimta a gane a nasu fahimta din, sai aka danganta wannan fahimta ta aka danganta malaman su. Hadin ba ta da alaka da malaman su. Allazi qalladuhu, sai ya ce wan halla, gashi ya kawo magana, wan halla al'amru ila taqlidi ba'dhum ba'dan. Abun sai ma gaba ɗaya kuma suna taqlidin junansu ne, tunda an samu inhilal. Wato maimakon abun jami'in sa shine Malik, yanzu ya zama da wane da wane da wane daga cikin almajiran Malik. To haka ya sauko, ya samu inhilal, wato ya samu rarraba, ya sauko ƙasa, suna taqlidin junansu. Hatta sara kulla kitabin nahwa 20 mujalladan, har duk littafi ɗaya, risala wata risala ce misali ƙwaya ɗaya, ta zama mujalladi guda 20.
An goya mata wajen 19.
Yawa, la yaji'u kalamul mujtahid idza jumi'a minhu mujalladan wahida. Ce inda za ka tattara ainihin maganganun shi asalin mujtahidin da aka danganta masa duk wannan, bai wuce a samu mujalladi ɗaya ba. Shine maganar ainihin malamin, shi duk maganar almajiransa ne da sharhinsu. Wannan ilimi din, wannan sani din, dan Allah dan Annabi, a yanzu mu ɗin nan wa yake wannan insafi din?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Wa yake karantar da almajiransa bisa wannan fahimta din a yanzu?
Ahsantum.
Shi nake ce maka har yau abubuwan da Shehu ya wallafa har yau ɗin nan za a iya amfani da shi.
Kwarai da gaske, gafarta
Ba ma wai za a iya amfani da shi ba, ana da buƙatar a yi amfani da shi.
Sosai sosai.
Kuma haƙ wal insaf, wannan ita ce gaskiya. Kuma duk mutum ya duba da duban kansa da hankalinsa. Ba haka ake ba yanzu?
Da idon basira.
To waye yake insafa yanzu koya mutane cewa wannan fa sharhin wani ne, wannan sharhin wani ne, ga ainihin maganar wani. Kuma wani din shi ma ba dole ka ce maza ba sai ita ce addini ba. Shi kansa wani ɗin, wannan din meye mustanadin sa, daga ina ɗauko ta?
Ahsantum.
Yanzu dan Allah ana wannan karatu yanzu a ɓangaren mu, A area mu ana yin karatu da irin da wannan fahimta din ta koli.
Wane mutum? Tab.
Ana yin karatu da haka, ko kawai ana yin kamar karatu kamar wannan tsuntsun da yake maimaita magana abin da masa babbaka, wanda yake maimaita maganar mutum.
Aku. Aku.
Aku. Yanzu ba karatun aku muke yi ba, talqin kawai, talqin kawai muke yi.
Lallai fa. Lallai kam.
Ka zo kaza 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 shine kaza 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 shine kaza.
Shikenan.
Farayar gudu ya sabatun farillan alwala guda bakwai, shikenan. Ko kuma tamaniyatul dai kana maimaita ne kamar da ke maimaita Alqur'ani, ba wata fahimta a cikinsa.
An gama.
In ma ka fahimta shikenan, abinda ka maimaita hakan zaka riƙe shi. Ba wanda zai zo maka wannan sharhi din. Shehu tun shekara 250 yayi wannan sharhi din. Ka gane?
Haka.
Sabi'uha yajibu ala kulli mukallafin an ya'taqida anna sa'ira a'immatal muslimin ala hudan min rabbihim. To wannan shine ra'ayin musawwi ba, amma ba da wannan ma'ana din ba. Shi dole kai itiqadin cewa duk mujtahidin da suke daga cikin malaman musulmi cewa su suna kan shari'a, ba abin da suke faɗi gaba ɗaya daidai ba ne ba. Yawwa, wannan wasu wannan sai suka mata wannan fakara ɗaya suka mata waccan fahimta ɗin. Wai a tunda ya ce duk malaman mujtahidan musulmi dukan suna kan shari'a, Haka shi kenan kenan, haka duk abin da suka faɗa daidai ne, duk abin da suka faɗa haka ne.
To shikenan.
Duk ka manta magana da ita can sama, ka zo ka riƙe wannan ɓangare ɗin. Wannan ɓangare ba haka ke nufi ba. Sai akan shari'a suke, tunda abin da suke faɗa ɗin sukan ɗauko dalilin sa ne.
Bisa dalili.
Dalili suke faɗa, ba san ran suke faɗa ba. Duk da haka kuma za su iya yin kuskure. In sai kuskure bai kamata ka riƙe in sun yi kuskure ba, amma akan shari'a suke.
Ƙwarai
Ma'ana abin da ke na shari'a cewa ba da gangan suna abin da suke sai su batar da mutane ba.
Suke bata. Ahsantum.
Su ba shaidanu ba ne ba.
Na'am.
Abin da suka gada ne haka yake.
Ba abin san rai suke yi ba.
Ba san ran suke yi ba. Wanda kawai yake yin san ransa tabbas zai saba Alkur'ani da sunna da ijma'in musulmi. To in aka samu wannan, koda ba da gangan yayi wannan ba, za a bi shi ba.
Abin gashi nan ƙarara.
A fili.
A fili. Ka gane? Saminuha tasi'uha da ashara, guda 10 ne gaba ɗaya.
Mun je Bari mu je ƙaramin hutun ƙaramin lokaci, idan mun dawo sai mu dora in Allah yadda.
Insha Allah.
Allah saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku kasance tare da mu insha Allah, ku biyo mu. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkamu da warhaka, barkamu da dawo daga hutun ƙaramin lokaci. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu so gata malam ya dora mana daga gun da muka tsaya insha Allah. Kasance tare da mu, ku biyo mu. Gata malam, insha Allah sai mu dora ko?
Na'am. To alhamdulillah rabbil alamin. Mun kai fakara ta thaminuha.
Na'am, ta takwas kenan.
Takwas.
Na'am.
Daman matsaloli ne guda 10 ya ɗauko.
Na'am.
To mun kai takwas inda yake cewa yajibu ala al-mukallafi an la yunaffira nafsahu min al-amali bi aqwalihim. Mutum bai kamata yayi kyashi, ya kyami, ya sa kansa wannan kyama din ta kada ya bi
Na'am. Na'am.
ijtihadin wa'annan malamai din. Kada ya sa kansa wannan kyama din ta cewa kawai haba ni ya zan yi in bi mazhabar wani, ya zan yi in bi ijtihadin wani, ya ban yi.
Na'am. Haka.
Kada ka sa kanka wannan kyama din. In kana so ka zama malam ne, ka zo ko kuma almajiri ala sabilil ihtida, ka gane, shine ka yi bincike akan dalilan malam wani din. Ba kawai zaka sa kanka kyamar cewa kai ba za ka bi wani ba kawai. Kaga wannan kawa kanka wani hukunci musbaƙi.
Yi kuma ya saba wa ilimi. Kuma ya saba wa ilimi.
Ya saba kuma hankali ma.
Sam, gaskiya.
Ka gane? To dama wa ya ce ma kawai wannan kamar abu ne itibari. Wannan iya kawai shi farar riga zai sa, wancan kuma yana shi ko da riga zai sa, wancan kuma yana shi jan riga zai sa, wannan kuma ruwan ɗaurara zai sa.
Ina.
Wa ce maka abun haka yake?
Wuce nan. Wane mutum? Sam.
Da zaka ce kawai ni Allah ba zan sa riga iri kaza ba. Kaga kenan wannan wani ladabi ne. Ban bi ra'ayin malam wani a kaza ba.
Yawwa, saboda.
Sabida me?
Ahsantum.
Saboda ba shi da dalili a nan, ba shi da riwaya, ba shi da aya, ba shi da riwaya, ba shi da wani ijma'i. Ko ba haka ba? To me a nan wurin? Ya yi wani kiyasi ne da kaza da kaza. Kiyasi ya yi a nan. Ya ga matsalar kamar ta yi da kama ne da kaza. Amma malam wani ya kawo hadisi akan kaza.
Yawwa.
Kaga sai ka bar kiyasin ka koma kan hadisi.
Sai a ce to na kaga gaskiyarka.
Haka gaskiyar ka. Saboda hadisi ko ba komai ya fi rinja, ya fi ƙarfi akan kiyasi. Sai ka ce kan ni ban bi ra'ayin wane ba, ijtihadin wane akan matsala kaza ba. Saboda me? Saboda hadisin da yayi dogaro da shi mai rauni ne. Ga wane ya kawo hadisin da ya fi shi ƙarfi.
Ahsantum.
A ni ban yi riko da ra'ayin wane ba. Hadisi ingantacce ya kawo kuma mai ƙarfi ne hadisin nasa, amma wannan hadisin nasa ya saba wa aya kaza. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To gaskiya nassi na aya ya fi ƙarfi akan hadisi. Tunda shi hadisi mahma kana zanni ne, ita ko aya qat'i ce, ba wani magana. Ko kuma a'a ni ba zan riƙe wani saboda ya riko da aya kaza amma ya mata fahimta ce kaza. Fahimtar ayar ba haka take ba. In za ka haɗa aya kaza da aya kaza ga fahimtar da ta zamanto. To haka fahimtar ta wannan shine ya zamanto yawwa karɓan ka abu ko rashin karɓan ka abu ya zamanto iya bisa dalili da ba ra'ayi ba ne ko na ga dama ba ne ba.
Bisa hujja, bisa dalili. Ba wai ra'ayi ba ko na ga dama ba. Sam.
Ko kuma malam wani ya fi mun ne ya fi jin daɗin sa. Ko shine ɗan ɓangaren mu, ko shine ɗan ƙabilan mu, ko shine ɗan mazhabar mu. Duk ba na ba taso ba.
Ina.
Ba ba? Shehu a lokacin sa yake da wannan ladabi da yake koyawa ɗalibai wannan ladabi ɗin. Mu a yanzu fi sabilillah wa yake wannan?
Gaskiya abin a duba ne.
Saboda haka mun cuci Shehu.
Gaskiya Shehu ba ƙaramin mazlumi ba ne.
Yawa, mun cuce shi.
Ka gane ko? Sai ka sami yajibu ala kulli mukallaf an la yunaffir nafsuhu min al-amali bi aqwalihim, su wannan mujtahidai din.
Na'am. Mm.
Kada ya kyami aiki da ijtihadin su da faɗi faɗin su da aqwal din su, ka gane, da maganganun su.
Mm.
Wa qad sara ba'd an-nas al-yawma, har ya kawo matsala.
Mm.
Ce wasu mutane a yau din mu, a lokacin Shehu kenan.
Mm.
Idza tarra ila amali bi qawli ghairi imamihi yaqulu nuqallidu fulanan lid-darurati. In ya zama to dole ne, ya takuru, ya matsu, ya zama ittiraran, to bayan da iya, sai ya yi amfani da ijtihadin wani wanda yake ba malaminsa ba.
Eh. Ba yadda ya iya.
Sai to za mu yi taklidi da wani amma bisa larura. Malam, wa ya saka larura?
Allah. To.
Larurar me? Ina larura take a nan? Wa ya saka larura? Ina larura take a nan?
Cikin kana so.
Eh, wani irin ma kana so?
Mhm.
Dalili ne yasa za ka yi taklidi.
Ahsantum. Ka gani?
Dalili ne ya inganta, kuma dalilin nan ba shine wane ba. Ba za a ce wa sunna ko kuma aya, ba za a ce mata mazhabar wane ba yanda ya gabatar a ra'ayi na farko, matsala ta farko.
Mm.
A gane fa'inta dalilin da ya kawo har ya gamsar ka har zaka bar na malamin ka riƙe nashi, shi ne dalili ya kawo.
Mm. Mm.
Dalili ko ba mazhabarsa ba ne ba.
So.
Dalili inda ya zo, inda ya inganta, to addinin Allah ne.
Mm.
Malamin ka ne ba maki katunsa bai kenan ba. To ne kuma na kyama kyama me kake yi?
Wannan ya tuna min da maganar wani mutumi yake ba da labari ga wani mabiyin Ahlul Bait, yake cewa wallahi mun yi tafiya sai muka wannan na shiga wani yanayi sai na ruwa ya ƙare mun. To na fara alwala, to kawai sai na ari mazhabar kawai ke nima sai na shafa.
To ka gane ko?
Wato irin ba a matsayin ba yadda iya.
Saboda ka in ijtihadin ka, in dai baka yarda da aslan ijtihadin malamin ba, to ai auren taka bata yi ba.
To.
Ka yi kanka aikin jabu kenan. Alwalar bata yi ba, batila ce, tunda kai dalilin ba gamsasshe ne a wurinka ba.
Subhanallah.
Saboda ba dole a nan wurin.
Subhanallah.
وقد صار بعض الناس اليوم إذا اضطر إلى عمل بقول غير إمامه يقول نقلد فلان للضرورة من باب الضرورات تبيح المحظورات. وأي الضرورة تكن سا duk abin da ko an hana abu takan sa ya zama kamar dan nama alade da muka faɗa, tunda ai shi mahzur ne, an hana shi, amma larura takan sa wannan mahzur din ya dage.
Mm. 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 A ce mm.
To wai min babin wannan ne wai muke taklidin wasu dole in ta kama dole din.
Mm.
Ka annahu waqa'a fi ma'siya. Ya ga shi Shehu yana bayani, ya ce kamar sabo yayi, kamar sabo yayi, kamar cin nama wani aladen yayi.
Ka gani ko? Alhali.
Ka gane? Bal fi'luhu hadha huwa al-ma'siyah al-kubra. Yace kai ma wannan aikin da wannan maganar da yake ita ce ma sabo din, ita ce babban laifi ma.
Mm. Kwata-kwata bai kamata ma ta taso ba.
Bai kamata ta so ba, dalili ake magana. Kai kana bauta Allah ne ko kana bauta malam ne?
Ahsantum.
Wanda ake bautawa
Ba malamin mazhaba ba.
ma shine ai shine malam ɗin kenan, maza malam maza maza. Fa yajibu alaihi tawbata wal istighfar. Kaga shi sai ma wajibta masa lalle ya wajabta akan sa ya tuba, ya istighfar akan wannan laifi din. Ka gane? Min zalika fa innahum law kanu ya'taqiduna anna al-immata ala hudan ma nafarat nufusuhum min al-amali bi aqwalihim. Da sun ɗauka wa'annan malamai din suna magana ne bisa dalilan da suke da su ne, kuma su akan shirya suke, ba abilishe ba ne ba, ba shaidanu ba ne ba.
Mm. Mm.
Da iya da wannan lalle tsakaninsu da Allah suke abin da suke, kuma ko da kuskure haka ya zo musu haka, tunda shi fin nihaya wannan abun naƙali ne, abin da aka naƙalto ne, abin da aka rawaito ne, haka aka rawaito shi.
Mm. Haka.
Ni ba na nan lokacin da ya sauko, ban ji shi daga bakin annabin kai tsaye ba, kuma ba Jibril ya sauko min da Qur'ani a kunne na ba.
Mm.
Wannan abin da aka kawo ne, ko da aka kuskure a cikinsa, ni ba laifina ne ba,
Mm. Ahsantum.
ba laifina ne ba, haka ya zo min, haka aka ce ya inganta.
Mm. Shi kenan ni kuma na ɗauka.
Ka gane? Ni kuma ɗauka haka. In wata inganta ta zo, ni kaina ba dole ba ne in riƙe da wani ba. In aka ce ga wanda tafi wannan inganta, barin sa nake. Yasa aka tashi ran kiyama Allah ya ce to wannan duk inda da ya kuskure ne. To muna da wata hanya banda wannan? Ba mu da wata hanya.
Yauwa.
Haka mu wannan shine ya zo mana. Sai haka rufi an ummati ma la ya'lamu ko kuma ma jahilu ko ma ujbiru alaihi, duka ka gani ko kuma zai zo maka.
Mala. Mm.
Tunda baka sani ba haka wannan kai ka ɗauka wannan shi ya zo maka, to shikenan. Allah sai ka har ma akwai hadisan da suke nuna cewa in kai abu akan cewa ka ɗauka lalle haka sunna ne, kuma Allah ne ya faɗe shi, kuma annabi ne ya zo da shi, kai amfani da shi a hakan, a ga aka ce maka kana da lada kaza a kansa, kuma kai amfani da shi a hakan, sai aka tashi ran tashin kiyama sai ya ga cewa ba haka ba ne ba. To Allah yakan maka lissafin cewa ladan da kai tsammanin cewa ana bashi, za baka akan za baka akan sa, kuma ka Ɗauka da kai cewa gaskiya ne ba gaskiya ba ne ba, amma za a baka ladansa.
Mun balagahu sawab amalin.
Eh, sawabu amalin, za a baka ladansa.
Na'am.
Kuma za a maka uzuri, shine wannan, shine mu'azzariya. Allah zai maka uzuri, ba zai maka uquba ba.
Na'am.
Akan cewa kai abin da yake ba daidai ba, tunda kai auren ka ɗauka daidai ne. Kuma har ga Allah ya bincike ka kenan. Ba wai kai taksirin ba ne ba, sai da ka kure jakarka wajen bincike, sai baka samu wani babun da wannan a gaban ka, sai ka amfani da shi.
Na'am. Na'am.
So da kai ma'azurin ne. In ba haka ba kuma zai zama to Allah ya kallafa ka sama da abin da ba za ka iya shi ba, sama da taka kenan.
Haka.
Kuma shi Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Ma ata.
Ka gane? Zai zama to an maka taklifin bi ghairil mustata, wannan kuma ala Allah muhalun ne. Ba zai yi ba, Allah ba zai kallafa mutane abin da ba su iya ba. To da shi hikimarsa ta ɗara nan, adalcinsa ya ɗara nan. Ko ba haka ba?
Na'am.
طيب نفوسا من العمل بأقوالهم لأن الهدى لا تنفر منه النفس. شوف ta shari'a ita rai ai bata kyamata. Minhu nafsu man shahadahu annahu hudan. Duk wanda ya ga wannan lalle shari'a ce kuma ya riko da ita a matsayin ta shari'a ne, ya za a yi zuciyarsa ta ki shari'a? Mutum akwai mutumin da zai ki gaskiya kuma ga ta bayyana ƙarar gaskiya ce? Ba mai kin gaskiya a ɗabi'ar mutum. In ka ce gaskiya, mun ce maka gaskiya shine wannan abin da yake a waje, wannan waƙe din, wannan kuma wannan kofin na ruwa. Ka tabbata ruwa ne a cikinsa, shi kenan kuma sai ka kame shi, sai ka ɗauka ka amfani da shi ne. Ka gane? Nufusu man amal biha. Yace tasi'uha, ta taranta anna kullu man taraka makhtalafa fi wujubihi aw fi'li makhtalafa fi tahrimihi la yunkaru alaihi. Kaga wannan wata maziyya ce, wani imtiyazi ne na Shehu babba ba ƙarami ba, wanda yawancin malamai ba sa wannan abu.
Na'am.
Shi duk mutumin da kaga ya bar abin da wajibi ne amma an samu saɓani a kansa sai ya rabu da shi, ko kuma wata hurma ne, abu ne da aka haramta shi amma kuma ana da saɓani a kansa, shi kuma saboda gudun shubahat kada ya fada cikin laifi sai ya bar abin kwata-kwata. Ya ce irin wannan bai kamata ka masa inkari ba.
Na'am.
Irin wannan bai kamata ka masa inkari ba.
Na'am.
Kai abun wajibi ne amma ana da saɓani a kansa, to kai sai ka ɗauki ɓangaren wajib ɗinsa, shi kuma wancan shi ba ɗauki ɓangaren wala wajib ɗinsa wala ba wajib ɗin ba, gaba ɗaya ma ya bashi. Ihtiyat yayi. Abin da ake kiransa ihtiyat, taka tsantsan yayi, ihtiyat yayi tunda ba dole ba ne ba, sai ya bashi.
Shikenan.
Sai ce to irin wannan bai kamata ka musu inkari ba.
Allah. Za ta malam, in an bi irin wannan mabani irin na Shehu, gaskiyar magana ba a rigingimu ma.
Sam. Da ba rigima yau.
Da ba rigingimu.
Ba rigima. Ce bai kamata a irin wannan inkari ba tunda ihtiyati yayi, wal ihtiyatu aslam. Mu shi ihtiyati ya an firin jaye shi, ya fi inganta, ya shi ne ya fi aminci. In daidai ne to shi kenan, saboda tsoron kada ya faɗa a rashin daidai ne ban yi shi ba. In ko ba daidai ba ne ba haka ban yi shi ba. A kilal halatain ni na tsira, tunda ba waƙin hukuncin Allah ne ba, akwai rikida ne a kansa, abin da kiransa mujmalun, akwai ijmali a kansa, bai bayyana min ba. Duk ko abin da bai bayyana maka aka ce kai nisa da shi. Duk abin da bai bayyana maka ba, ba da hau kanka ba, ko ba haka ne ba?
Haka.
Sai ya zama maka ƙarara bayyananne lalle gaskiya ne sannan za ka yi shi. Sai dai in kuma za ka yi shi bisa shi ma ihtiyatun, cewa to zan yi to amma da Allah ka sa dai in yi shi a ce na yi daidai din. Wannan shi ma in ka haka din ba laifi ba ne ba. Amma wanda ya fi ka tsira shine wanda ya ɗauke hannunsa gaba ɗaya akan wannan abinci, shi bai san halas ne ko haram ba ne ba. Ka gane?
Haka.
Kawai sai ya haƙura ya je nemi wani abincin da bai ci.
Shikenan.
Sai ka masa ce masa kayi laifi?
Ina.
Ka gane? Kai kuma da ka ci din akan cewa to Allah ya sa iya halal din ne. Da kai da wacce wanne?
Kai ne ka fi kusa da garaje. Haka yasa.
Wa ya fi kusa da tsira?
Shi mana.
Wanda ya haƙura ya dage hannunsa.
Ƙwarai kuwa. Tunda yawa shi.
Al-ihtiyatu aslam.
Aslan. Na'am. Baya ɓaci.
Shi Allah da ya ko da halas ne da ya haƙura da ya nemi wani, tunda akwai shubha a ciki. Ka gane ko?
Na'am.
Anna kulla man taraka ma ukhtilifa fi wujubihi aw fi'l ma ukhtilifa fi tahrimihi la yunkaru alayhi in qallada ba'd al-ulama. In dai wannan barin dai bisa ya yi taklidin wani malami ne daban akan wannan matsala din, ya ɗauki mawqifi na daban akan wannan matsala din. Fi zalika illa an yuqallida fi qawlin khalafa nasr al-kitab aw sunna. Sai dai in wanda kuma ya yi taklidi da shi akan wannan matsala din ya saba wa sarihin littafi alqur'ani, ya saba wa sarihin sahihiyar sunna, Ko kuma ijma'i yanda yake kawo har yaushe.
Na'am.
Wa amma in wafaqa qawla mujtahidin wahid min mujtahidi ahli sunna, amma kuma in a ce ya ɗauki wani ra'ayin wani mujtahidi daga cikin mujtahidan ahli sunna, fala yunkaru alaihi, to ba za a masa inkari ba. Wato a ihtiyatan bai ihtiyat sai ɗauki ra'ayin wani daga cikin malamai masu ijtihadi. Sai ɗauki, to ne to shikenan, akalla ya kalla da hakkin gaskiyar wannan abin ko rashin gaskiyarsa a ragamar wannan, akan wuyan wannan malami din.
Na'am. Akan wancan malamin.
Saboda haka ba za ka masa inkari ba. Shehu ana iya nufin ba san rai ake yi ba.
Allahu akbar. Ana ginuwa ne bisa dalili.
Yawa, ba san rai ake yi ba, bisa dalili ake yin abubuwa.
Allahu akbar. Da hujja mai ƙarfi.
Wannan da hujja da rinjaye hujja mafi ƙarfi akan mai ƙarfi din ma.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
A lokacin da mutum ya zama iya da ittira tsakanin sahih wa asah, to asah in zai tafi.
Asa. Ahsantu.
Tsakanin da'if wa ad'af, ka gane ko?
Sai ɗauki da'if dama dama.
To sai ɗauki da'if. Tsakanin sayyi wa aswa, to sai ɗauki sayyi, bai ɗauki aswa ba.
Sai akan aswa.
Wannan shine ɗabi'ar malamai, kuma wannan shine abin da hankali ma yake karɓansa, wanda shine hujjar Allah akan mu.
Hankali ya hukunta.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Falanka alaihi wal muradu bil inkari inkarul haram. Abinda muke nufi a inkarin ba wai inkarin me yasa ka ɗauki wancan ka bar wannan ba, inkarin ka ce kai haramun. A abin da tukunna ana musu ne akan cewa har masa ta tabbata ko bata tabbata ba ne ba. Sai ka ce masa in ya bari ya ɗauki ra'ayin wani malami ka ce masa yayi haramun, bai haramun ba. Ka gane? Walau an karahu inkaral irshad, ya ce amma in ka masa inkarin hannunka mai sanda ne, ka ina ga malam bai kamata a wannan matsala ɗin kai kaza ba, ai akwai ra'ayin malam wani kuma ina ga yafi ƙarfi da shi ka ɗauka. To wannan haka ka masa inkari amma na irshadi ne, na ka nuna masa kai ma wata inganta da shi bata iso kwakwalwarsa ba. Wannan ba laifi ba ne ba, wannan inkari din. Amma inkarin ka ce masa kai laifi, ko kuma ka masa inkarin cewa dole ka ɗauki ra'ayin da ni na ɗauka, ni na ɗauki wannan na rinjaya wannan ra'ayin ne, to kamata yi kai ka bi wani wanda na rinjaya. Wannan bai dace ba, san bai dace ba.
Sam.
Inkari irshadin aw amara bihi amara nushin, ko kuma ya masa nasiha ne akan abun. Wal irshadu fazalika nushun to wa ihsanu, ya ce in ka masa irshadi ne to wannan nasiha ce da irshadi, wani abu ne mai kyau. Ka gane? Wa hadha kullu fi babil hukm wal amal, wannan duka ababin hukunci da aiki. Wa amma fi babil fatwa fa yunkaru alaihi idza afta bishazi. Amma a babin fatawa ba da hukunci, ba amfani ba aiki da wannan hukunci din ba.
Haka.
In a wajen fatawa ne mutum kuma ya yi fatawa da abin da yake ba shine rajihi ba, ba shine aka rinja, ba shine ya rinjaya ba, to nan za a masa inkari.
Haka.
La'anna al-fatwa bihima la tajuzu ijma'an. Saboda kayi fatawa akan abin da shazun ne ko kuma akan abin da yake an rinjaye shi,
Shazun.
Ba shine rajihi, shi marjuhun ne.
Na'am. Na'am.
Haka ne? Wanda akwai wanda ya fi shi ƙarfi, sai ka ɗauki mai raunin kai fatawa da mai raunin, to a nan za a maka inkari.
Na'am.
Nan za a maka inkari.
Za ka ce to don me yasa?
Don me?
Alhali ga mai ƙarfi.
Alhalin ga mai ƙarfi za ka ɗauki mai nauyi, mara ƙarfi. Ka ga nan ma masu ra'ayin ikhtiyar takhyir ake ce musu. Masu ra'ayin a kowanne hadisi, kaka hadisi guda biyu sun yi karo da juna, kai kowanne ma ka ga dama ka ɗauka. Akwai masu ra'ayin nan. Yau kuma akwai masu wani ra'ayi wanda ya fi ma wannan muni. Wai yau ka ɗauki wannan hadisi ɗin da ya ce haramun, gobe kuma ka ɗauki wancan hadisi ɗin da ya ce halal.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Wannan shi ne Shehu ke yaƙi da shi, ce a wannan bai ba.
Ahsantu.
Tunda akwai wanda ya rinjaya, to wanda ya rinjaya nan shi za a bi. Sawa'an ko shi ne ya daidai ko ba shi ne daidai ba, tunda dai a zahirin bisa ka'ida shi ne mai rinjaya, to shi za a bi. Badal mashhur la juzu ijma'an, badal mashhur bal bil mashhur wal rajih. A'a, fatawa shine ka yi ta da abin da ya fi shahara kuma da abin da ya fi rinjaya. Shine kamata ka yi fatawa da shi. Ashiru na ƙarshen ta shine na goma ta shine anna man yunkar alaihi inkar al-haram huwa allazi khalafa nass al-kitab aw as-sunna aw al-ijma'. Wanda za a masa inkarin haramci, a ce masa wannan haramun ne, shine wanda aka tabbatar abin da yake yi ko abin da ya rinjaya din ya saba wa alqur'ani, ya saba nas kenan, maqtu'un bihi shine alqur'ani, ya saba wa sunna sahihiya wanda aka rinjaya ta, wa gani kuma ya saba ijma'in al'umma. Wannan shine za a masa inkarin hurma. Amma wancan abin da ake da saɓani a kansa bai kamata a masa Inkarin hurma ba.
Na'am.
Wannan ne kamata. Wa huna antaha kitabu hidayat at-talib, wallahu al-hadi ila as-sawab, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amin. Da za a ɗauko wa'annan littattafai ɗin,
Haka.
ustazu, a yi a ɗauko ra'ayin Shehu, a ɗauko dalilin aqli da dalilin naƙali akan aƙwalin Shehu, tunda ya ce shi ya saba a duka taulifat ɗin da yake yi, yana yin su ne bisa abin da mutane suka sani, kuma bisa abin da yake akwai dalili a kansa.
Haka. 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 Na'am. Na'am.
A gane? Ba komi ne yake yin sa ba hakan nan kawai ta ka ba.
Haka.
Da za a yi wannan insafin a ɗauko littafansa, da ba ƙaramin aiki za mu wa kanmu tukunna.
Haka. Gaskiya ne.
Yawa, ba ƙaramin aiki za mu wa kanmu tukunna ba.
Haka ne.
Ana akwai inda yake akwai littafin sa da yake ce masa Tarwih al-Umma bi bayan Taysir al-Milla.
To, to shi wannan kila ko mu bari in akwai wani ƙarin haske da za a yi, sai ya zamanto an yi shi a cikin abubuwan da muka yi, saboda in mun shiga a wani karatun yau, to lokacin ba zai ba mu dama ba.
Wani kuma daban shine. To shikenan, a cikin ɗan lokacin da ya rage mana shine sai mu ce to bayan Sultan Bello ya faɗa mana wannan matsaloli da wa'annan mutane da Shehu yake ta fama da su, fitina bayan fitina, yan tauhidi, masu kafirtar da mutane, ko kuma yan mai sunansu, ba ɗaliban da suke da matsala na tunani, ko kuma wannan da suke ƙaryar sufanci, duk wannan da aka wahala da su, wannan fa tukunna a cikin daula ne.
Sai muna Haka. Na'am. Na'am. Haka. In bayanin zai kai mu, zai ishe mu, idan minti 5 za su ishe mu a cikin bayanin za mu iya shiga. In kuma
Minti 5 za mu koma kan bahasin da muka daga shi muka fita muka shiga wannan bahasin na dalilai, shine jihadin Shehu.
Na'am. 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 Na'am.
Mun ce daidai wace shekara ne ya fara. Ana cewa mun ce bayan shi Yunfa ya riske sarauta, sai ya ɗauki ra'ayin kawai to ba wata hanya da zai iya yin ta sai ya kashe Shehu kawai. Shine kai hari ga wannan ƙauyen su Malam Abdulsalam, ɗalibin Shehu, ya kashe mutanen ƙauyen, tunda cikin azumi ya kai musu harin, suna cikin azumi, ba suna cikin gafala, ba su san da zuwansa ba. Ya kashe su, ya ɗauke matansa da yaransu, aka dinga ta ƙona alluna, aka mai su ne abun wuta, aka dinga ta shimfiɗa Alƙur'ani, littafai a ƙasa ana tattakawa, suna cewa ina Allah naku yake, zai fitar da ku yau.
Haka.
Wannan aikin da aka yi, wannan na asha na barna da aka yi, shine farkon motsi da Shehu ya ga cewa dole ya ɗauki mataki na kare kai. Tunda da akan ɗan kama wasu akan hanyar za su tafi wajensa, kama su a ɗaure ko a kashe ko, amma da ba a ɗauki matakin a ɗauko runduna ta yaƙi ta musamman a tafo a doshi kan wasu almajiransa ko kansa ba.
Haka. Haka. Haka.
Da ita sarauta ba ta ɗauki wannan matakin ba. Sai dai ɗaiɗaiku a can, ɗaiɗaiku a nan, a aiki na ɗaiɗaiku haka, a kama can, a kama nan, a yi nan, shi kansa shehun a kawo shi a kiransa a lokaci, shi a kansa a yi makida ana so a kashe shi, amma ba a ɗauki matakin cewa a yi gadan-gadan da Shehu ko da almajiransa ba, a ɗauko runduna ta yaƙi sosai da sunan kisa da barna irin wannan, ta rusa gidajensu, ta ƙona littafansu, da yayyaga su da zuba su a ƙasa da sauransu. Wannan ba taso da wannan.
Haka.
To wannan shine mataki na farko da shi wannan Yunfa ɗin ya ɗauka na ganin cewa kawai shi kenan ya ɗauki hanyar da ƙarfi sai murƙushe tafiyar Shehu.
Haka.
To shine ya zo wannan ƙauyen na Abdulsalam suka yi wannan aiki na asha ɗin. Sai Shehu yake cewa to daga wannan tarihi ɗin aka fara samun matsala tsakanin almajiran Shehu da shi kansa Shehu da ita sarauta wanda yake jagorantar wannan sarauta ɗin, shi Shehu, shi Yunfa kenan.
Na'am.
To sai yake cewa a daidai a kaka'a ta, ko kuma zan iya cewa a fishita ne, a daidai shekarar 1218 hijiriya, wanda ita ce ta daidai da 1803 miladiya, shi shehun ya fita da shi da almajiransa.
Na'am. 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 Zuwa.
خرج الشيخ بصحبة فريق من أتباعه المخلصين مهاجرين إلى بلدة جودو. Inda suka fita suka yi hijira zuwa wani gari ko kuma wani ƙauye da aka ce masa Judu.
Zuwa.
Ala atrafi sahara da muka faɗa can ba, a gefen sahara.
Na ta malam, to mu tsaya inda suka yi hijiran nan.
To shikenan, shine sai mu ce wana da shekhu fi ansarihi mu'linan al-hijra min dar al-kufri ila dar al-hijrati.
Insha Allah.
Yawa, shine malam.
To ga ta malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi insha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a duka duka mun kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. Idan Allah ta'ala kai mu zama na gaba, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan zama insha Allah daga bakin Sheikh Ammar Almakki insha Allah. A madadin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.